Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kano. Yau 20 ga watan 11 na wannan shekara ta 2023. Akwai rahotanni da muka samu akan cewa waɗansu magoya bayan jam'iyya za su fito zanga-zanga, su tare ko'ina, su hana komai tafiya na kasuwanci da ayyuka na yau da kullum na al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, yana kira ga al'ummar jihar Kano su zamto masu kishi, kuma kada su sa kansu a irin zanga-zangar da ba bisa ƙa'ida ba, ko wani tattaki, ko kuma wani taro wanda babu gaira babu dalili. Duk wani shiri an yi shi na tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano gaba ɗaya. Haka zalika kuma ana jan hankalin al'umma akan cewa duk wanda fa ya fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, zai kawo tashin hankali ko rikici ko hayaniya, to fa akwai doka, kuma doka za ta yi aikinta. Wannan kira ya biyo bayan rahotanni da aka samu akan cewa waɗansu gungun na 'yan siyasa magoya bayan jam'iyya suna ta yaɗa rahotanni, suna neman mutane akan cewa su fito zanga-zanga kan titunan jihar Kano biyo bayan hukuncin da kotu ta yi na shari'ar gwamnan Kano na appeal, wanda aka yanke shari'ar ranar Juma'a 17 ga watan 11 na wannan shekara ta 2023. A rahotannin da aka samu, niyyar waɗannan mutane da suke so su fito wannan zanga-zanga shine su zo su tare ko'ina, su hana komai motsi na kasuwanci da kuma ayyuka na yau da kullum, wanda wannan gaba ɗaya zai taɓa al'ummar jihar Kano da ma al'ummar da suke shigowa jihar Kano. A wannan ne mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano yake jan hankalin al'ummar jihar Kano akan cewa su kula sosai, su kiyaye. Duk wanda yake so ya yi wata zanga-zanga ko wani taro ko tattaki, to zai iya bin duk matakan da aka bi, wato da doka ta shimfiɗa, ba wai ya fito irin waɗannan ba wanda zai tada hankalin al'umma ba. Haka zalika kuma ana kira ga al'umma akan cewa tun kafin wannan lokaci, ranar Alhamis 16 ga wata, jam'iyyu guda biyu na NNPP da kuma na APC an gayyaci shugabancin su hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, inda suka sa hannu na yarjejeniyar zaman lafiya. Ita wannan yarjejeniya ta zaman lafiya, abin da ake cewa Peace Accord, an sa hannu ne saboda a tabbatar da zaman lafiya tun ma kafin a sanar da wato sakamakon da aka sanar. Wanda waɗannan shugabannin guda biyu, wakilansu na wannan jam'iyyu, sun zo sun ɗauki alƙawarin zaman lafiya, kuma sun ɗauki alƙawari akan cewa za su ja hankalin magoya bayansu. Babu wani maganar zanga-zanga, ba wani maganar tattaki, babu wani maganar wato nuna farin cikin abin da kotu ta yanke hukunci, domin gudun wato kar ya tada hankali na al'ummar jihar Kano. Haka zalika kuma sun ɗauki alƙawarin cewa bayanai da ake a kafafen sadarwa za su kiyaye, kuma za su ja hankalin magoya bayansu su kiyaye, sannan kuma da taɓa ita kanta mutuncin shari'a. Haka zalika kuma sun ɗauki alƙawari cewa wannan hannu da suka saka za su je su sanar da magoya bayansu, kuma su ma za su taimaka wannan tsaro da zaman lafiya da ake da shi a cikin jihar Kano bai samu matsala ba. Sun ɗauki alƙawari kuma wato sun sa hannun akan cewa alƙawarin kafin lokacin da kuma bayan yanke wannan hukunci da aka yi. A bisa haka ne mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, yake kira ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya akan cewa kowa ya kwantar da hankalinsa, a nutsu, sannan kuma a guji duk wani abu wanda zai kawo tada hankali na al'umma ta hanyar irin wannan zanga-zanga ba bisa ƙa'ida ba, ko wani taro ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma wani tattaki wanda zai iya kawowa tashin hankali ko rikici ko fitina ko kuma faɗa. Sannan kuma al'umma su sani, gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha sun shirya tsaf domin tabbatar da tsaro a wannan jiha ta Kano mai albarka. Sannan kuma duk wanda ya fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, to ko shakka babu an tanadi jami'an tsaron da suka kamata, wanda kuma ya kamata domin tabbatar da tsaro. Kowa za a kama shi, sannan kuma a gurfanar da shi a gaban kotu.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda yana ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da ake ba wa jami'an tsaro a kowane lokaci. Duk wanda ya ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba ko kuma akwai zargi, a yi ƙoƙari a tuntuɓi rundunar 'yan sanda ta jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel.